Zuri'a Biyu, littafi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sabansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 23. A littafin da ya gabata, littafi na 22, mun dakata ne daidai inda take Fatima ta sake kira sau uku bata ɗaga ba, can sai ta kashe wayar gabaki ɗaya. Fatima na jin wayan a kashe ta zari mayafi da makullin mota ta yi gidan su Farida. Tana isa ta ga mutane zazzaune a falo, ta ayyana a ranta kila ba gaskiya ba ne. Bayan ta gaishe su ne ta wuce ɗakin Paris, ko sallama ma bata yi ba ta faɗa kan gado. Ganin yanayin Paris ya tabbatar mata da cewa gaskiya ne, ta kamo hannayenta ta ce, "Friend, da gaske ne?" A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji nake karanto muku shi a madadin ɗaukar nauyi, ko kuma in ce a ƙarƙashin ɗaukar nauyin waɗannan bayin Allah mutane 11, mutum 11 da suka ɗauki nauyi kuma suna daga cikin membobi na mu da masoyanmu WhatsApp group nawa. Farida ta haɗe yawu mai zafi ta ce, "Fatima, kin biyo ni gida ne don ki tabbatar ki ji daɗin yaɗawa ko? Ki fa sani ban canza daga Paris ɗin da kika sani ba. Zan iya rufe ido na yi in yi miki rashin mutunci, ba ƙaramin aiki na ba ne. Ba na son munafurci, wato an gaya miki ga ki mai abun nan na iya tambaya. Shine ma za ki biyo ni ki tabbatar ko gaskiya ne ko? Sai ki koma wajen munafukan da suka faɗa miki ki kuma tabbatarwa." Ta kuma jan tsaki. Take tausayinta ya fito fili a zuciyan Fatima, ta miƙe tsaye ta ce, "Ban kira ki ko in zo gidanku don gulma ba. A tunanina yadda muke ya wuce ma in ji magana irin wannan a kanki in kasa tambayanki. Amma in ranki ya ɓaci ki haƙuri, Allah ya wuci zuciyanki, ba nufi na kenan ba." Fatima ta ce, "Munafuka kawai. Wutan kuma yana can ƙarƙashin wuta in ma ba ku daina munafurci ba, kuma ina daidai da ko dan kowane ɗan iska, ba wanda ya isa ma ya kamin wargi in ƙyale shi. Kar ku ɗauka ma hakan ya faru za ku samu galaba a kaina ne." Fatima ta ce, "Ikon Allah, wato mai hali dai ba zai fasa halin shi ba. Ina baki shawara, wannan abun ya faru ya zama darasi a kanki. In komai ya daidaita ki fara treating mutane da mutunci, saboda wulaƙancin da kike musu kaɗai ya isa ma ya sa Allah ya jarabce ki. Ina mai miki fata Allah ya tsayar haka." Ta fice daga ɗakin. Paris ta bi ta da gudu ta shaƙo wuyar riganta ta baya. Mutanen falo suka miƙe da sauri suka raba. Alhaji Al'amin ne ya ce, "Kina da abin mamaki Farida, yanzu zaki fuskanci abin da ke gabanki ne ko zaki ci gaba da wannan hali naki mara kyawu ne? Allah ya kyauta. Get out," Farida ta faɗa tana nuna mata ƙofan waje. "Karin ƙara ganin ƙafarki ko munafurcinki a gidanmu. In ba haka ba wallahi zan sake miki karnuka, munafuka kawai." Fatima ta yi musu sallama ta fice tana mamakin Farida. Farida ta ɗauki fulawa vase da ke gefen TV ta buga da ƙasa tana ihu, ta fara kuka da ƙarfi tana jifa da duk abin da ya zo kusa da ita kamar mara hankali. Alhaji Al'amin ne ya cafko ta ya tsinka mata mari ya ƙara mata wani. Ya yi jifa da ita ya ce, "Na gaji da iskancin ki Farida. Ki bar mutane su ji da abin da zai dame su. Haba dan Allah, wai wace irin kangararriyar yarinya ce ke? Me yasa ma kike ke kan ba kya rusunawa ne? Kin san abin da ke fuskanto ki kuwa? Da kina da hankali ko marin ki aka yi ba za ki tanka ba. Ɗakin da za ki shiga ɗaki ne ki fara fashe-fashe." Hankalin dadinta ya mugun tashi. Ya tsaya a bakin ƙofa yana bugawa yana roƙonta, har ma ya gaji ma ya dawo ya zauna bata buɗe ƙofa ba, domin guduwa ta yi ɗakinta ta kama fashe-fashe. Can Hajiya Inna ta ce, "Mu dai za mu wuce. In ya so ran Lahadi ɗin sai mu dawo. Don Allah ku yi ƙoƙari ku kwantar da hankalinku, banda ma kuka Amina, kin ji? Kuma ma ku dinga cin abinci ko da ma baya muku daɗi. In ba ku ci ba ban yafe ba." Da sauri suka ɗaga kai suna kallon ta. Kai da ka gansu ka san cewa suna cikin damuwa. "Tabbas ban yafe muku ba idan kuka ƙi cin abinci." A ranar suka bar garin, bayan da Alhaji bai yi da Farida ta koma makaranta ba ta ƙi, sanda ma ta yi kwana 3 kafin nan ta koma. Abun mamaki, tana zuwa ta zauna wajen zamanta da Fatima ta ce, "Friend, how far?" Sai ka rantse ma babu abin da ya faru tsakanin su. Banza Fatima ta yi da ita. Paris bata damu ba ta ci gaba da mata magana. Can Fatima ta ce, "Please Farida, stay away from me. Na lura ban da wani kima a wajenki a matsayina na ƙawarki. Har zan taka ƙafana na je gidanku ki wulaƙanta ni? Kar dai har ke za ki buɗi baki ki ce min in fita?
In na kuma zuwa zaki sake min karnuka? Farida, menene a gidan naku da ma babu shi a gidanmu har zaki kore ni a gidan naku? Ni fa da zaki yarda, please ki fita hanya na, kowa ma ya harkan gaban shi, zai fiye min ma zaman lafiya. Farida ta ce, "Haba Fatima, put yourself in my shoe. You will understand what I am going through." A wannan ai bai kamata ma ki min wannan tambaya ba. Fatima ta yi shiru tana ganin laifinta akan ta. Da ta tabbatar da cewar tabbas bai kamata mata magana ba, sai ta karya murya ta ce, "Haka ne, na yi laifi, ki haƙuri, amma ki sani ni na yi tunanin kusancinmu ne shi yasa ma kuma na ga ma baki ɓoye min komai ba na gidan, ba ki ɓoye min komai na gidanku, shi yasa kawai, amma ki haƙuri." Paris sai murmushi ta ce, "Ya wuce." Abun mamaki, ko a jikin Paris ba ruwanta da tunanin ƙila an sani. Bayan kwana 2 da dawowanta aka fara zancen. Ta wani lokacin ma har ta nuna ta da yatsa mutane ke yi a makaranta da a fashe da dariya ana tafi. A lokacin hankalinta ya fara tashi, jikinta ya ɗan yi sanyi, ta rage kuzari, sai ya zamana ko son zuwa makarantar ma ba ta yi, ko shopping ta je sai ta ga kamar ma ana nuna ta, ko da ma ba a yi a nuna a gabanta kan, amma tana ji a jikinta. Gaba ɗaya duniya ya fara yi mata zafi, gashi ba ta kula kowa a gida. Tunda ta dawo makaranta Shamsuddin bai taɓa shiga harkanta ba, iyakaci ya kai ta ya kuma ɗauko ta, kuma ko sau ɗaya ba ta taɓa mishi halin nan nata ba. Tausayi take bashi ba kaɗan ba, don ma ya ji kishin kishin ɗin ba 'yar aure ba ce. A kwana a tashi yau ranar komawa kotu yayi, su Hajiya Inna da sauran 'yan uwa na kusa gaba ɗaya sun zo. Bayan an kora jawabin ƙara, aka buƙaci masu ƙara da wacce ma ake ƙara su fito. Momi da Dadi Emeka suka fito suka tsatsaya, nan aka fara fafatawa, kowa na nuna gwanancewarsa. A ƙarshe alƙali ya ce ana buƙatan yarinya ta fito. Nan hankalin Farida ya tashi matuƙa, take ta raina kanta kamar ma ba za ta tashi ba, ya kuma magana da ƙarfi. Tsuntsun ta miƙe bayan mahaifiyarta ya mata nuni da ido akan ta tashi. Tana isa inda aka nuna mata, alƙali ya ce, "Kin dai ji abubuwa da ke faruwa, don haka kin amince za ki bi mahaifinki ko za ki zauna da mahaifiyarki?" Shiru Paris sai takaici ya gama kashe ta. Ta yaya ma za ta amsa wannan banzan tambayan? Ta bi mahaifinta zuwa ina? Ya kuma tambayanta. "Ina son zuwa lahira," ta faɗa cikin gatse. Ran alƙali ya ɓaci. Wani ma'aikaci a gefe ya ce, "Ke yarinya, ki san a ina kike, kar ki raina wa kotu wayo." Ganin jan idon da yake mata yasa ta zabga mishi harara. Tana taga-taga. A haka ta yi ƙoƙarin nemo natsuwarta, tana ɗaga idanuwanta suka yo ido biyu da Abdulkadir yana wani killing smile, haƙoran shi duka a waje, daga ɗaga mata babban yatsa ya alaman jinjinawa. Takaici ya kuma kama ta, ta ji kamar ma ta fashe da kuka. Kusa da shi ta hangi Shamsuddin ya zuba mata ido. Idon nan ya kaɗa ya yi ja, bata san lokacin da hawaye ziraro mata ba, ta saka bakin gyalenta ta share. Idonta na kan Abdulkadir, ganin ta share hawaye sai yayi fuskan tausayi har ma da rausayar da kai da keɓe baki. Da sauri ta kawar da idonta a wajen shi, ta koma kallon ƙasa, don in ta nace da kallonsa zuciyanta ma zai iya bugawa ta mutu. Tambaya aka ƙara maimaita mata, a hankali ta ce, "Zan zauna da mamana." Tana magana ne don dole kawai. Daka mata tsawa mutumin ɗazu ya ce, "Ki buɗe baki ki ma mutane magana." "Zan zauna kuma," ta faɗa, "da mamana," da ƙarfi kafin nan ta fashe da kuka mai ƙarfi. Alƙali ya ce, "Na yanke hukuncin Farida za ta zauna da mahaifiyarta tunda dai ta mallaki hankalinta, tana da choice ɗin inda take son zama." Court ya buga sanda. Da sauri Chief da ran shi ya gama ɓaci ya miƙe tsaye ce yana neman alfarma, yana son su tafi da Farida garinsu saboda 'yan uwa su ganta. Alƙali ya ce, "An baka dama." Alhaji Almustapha ma ya miƙe nemi izinin magana, ya ce gaskiya yana tsoro kar su hana ta dawowa, don haka ma tare za a tafi. Alƙali ya ce ba matsala, su tafi tare. Daga nan dai kotu ta watse. Tafiya take a hankalinta a tashe har ta isa bakin mota, gani ta ma an buɗe mata mota, tana ɗaga ido ta ga Abdulkadir yana mata murmushin iskanci. Hannu ya baza yana nuna mata ta shiga. Zuba mishi ido ta yi cikin takaici. Ya ce, "Shiga mana gimbiya. Gimbiya na. Haba, ki shiga mana gimbiya, ai na san mahaifinki ɗan sarauta ne duba da irin kayan jikin shi. Ƙila ma a nan gaba ki zama sarauniyar Enugu." Siririn hawaye ne ya zuba mata, ta shiga sharewa kawai domin ta san shi kenan. Oh Allah. To jama'a, waiwaye dai sai kuma a yi haƙuri, not edited. Haka nan marubuciyar ta rubuta.
Kuma daga kun ji yadda ake abubuwa sai a hankali. Waiwaye a cikin garin Yola akwai wani malami mai suna Malam Idris Idris Abdallah Auta. Babban malami ne wanda aka san shi duk faɗin ƙasar Najeriya. Malami ne da ya karantar da manyan malamai kazan a yanzu. Gidan shi babban gida ne kaman quarters da flat flat a ciki, tun daga iyayen shi ya tarar suna yin auren dangi, shi yasa kamannin su ma duka iri ɗaya. Fulani ne kyawawa masu takama da ilimin Arabic da na boko. Yaran gidan maza daga masu digiri sai masu masters, mata kuma akwai masu digiri da diploma zuwa School of Health kafin nan a yi musu aure. Allah ya albarkaci family ɗin da ilimi da kuma arziki, kusan duka courses ɗin university akwai su a ciki, kama daga doctors, lawyers da sauran courses. Alhaji Idris yana da yara takwas daga mata biyu. Uwar gida Hajiya Hafsat tana da mata huɗu. Tana da maza huɗu sai mata biyu. Hajiya Inna ita ce babba, sai Hajiya Hauwa'u kuma su ne ƙanana. Sun taso cikin so da ƙaunar juna, ga shakuwa mai tsanani tsakaninsu. Amaryar tana da yara biyu duka maza. Ba za ka gane 'ya'yan amarya da na uwar gida ba saboda kansu a haɗe ne. Hajiya Inna ta gama digiri ɗinta a Mass Communication, Hajiya Hauwa kuma School of Nursing ta yi. Rana ɗaya aka musu aure, dukkaninsu cousin ne suka aura, 'ya'yan mutum ɗaya. Yaran ƙanin Malam Idris mai suna Lawal suka aura, yaya da ƙani. Bayan aure Hajiya Inna ta haifi yaranta huɗu, maza biyu, akwai Hamza da Almustapha, mata biyu Hauwa'u ta yi wa ƙanwata ta tilo takwara, sai Maimuna. Hajiya Hauwa kuma ta haifi babban ɗanta Alhaji Al'amin, Imran, Aisha sai Amina Auta. Alhaji Al'amin yana auren yarinyar Hajiya Inna, wato yayar maman shi mai suna Sumayya, yana aiki a bank. Imran likita ne, sai Aisha NCE ta yi, tana auren wani ɗan uwanta mai suna Yahuza, suna zama ne a Abuja. Amina ita ce auta, tun tana primary school Hajiya Inna ta ƙwace ta ta dawo wajenta da zama. Lokacin da ta gama secondary school aka sama mata university a nan Yola, ta samu medicine. Tunda ta fara zuwa makaranta bata kula kowa ba saboda burinta na zama cikakkiyar likita. Kuma yayanta Al-Mustapha yana yawan nuna mata muhimmancin karatu, kuma yana ja mata kunne akan kar ta kula samari, in har makaranta za ta yi to ta tsaya ta yi shi da gaske. Sun shaƙu sosai da yayan nata, kasancewar a gidansu take son yin first semester lafiya lau. Sun tafi hutu suka dawo ne suka fara shiri da class rep ɗinsu Emeka Ozoko. Emeka yana da ilimi sosai, irin gifted ɗin nan ne. Duk abun da aka koya mishi ya zauna kenan, sannan tun kafin a yi musu abu zai karance shi. Ashe inda Paris ta gaji ilimi kenan. Tun satin da suka fara class aka naɗa shi class rep. Duk wanda yake da matsala da karatu shi yake samu ya koya mishi. Daga baya har yayi organizing class kamar ma lesson. Haka duk masu ra'ayi suna biyan shi, kasancewar bashi da ƙarfi, iyayen shi talakawa ne sosai. Ikon Allah ne ya sa ma ya samu makaranta har ya fara. Albarkacin wannan Facebook friend ɗin shi Abubakar, sun saba sosai, sun jima duk da ma ba su taɓa haɗuwa ba. Yawancin hiransu na makaranta ne. Emeka ke ce mishi yana sha'awar karatu sai dai bashi da hanyarsa. Abun yi yanzu duk bashi da abun yi yanzu duk hanya ne dai matsalan. Abubakar ya ce mishi a garin su Yola in yana so zai mishi hanya. Kaman wasa ya yi buga-buga ya cika JAMB da Yola, kamar inda abokin nashi ya bashi shawara, kasancewar shi mai ƙwaƙwalwa tuni ma ya ƙure point of mark. Gashi WAEC da NECO ɗin shi sun yi kyau sosai. A tasha ya tura wa Abubakar komai nashi, credential ɗinsa. Abubakar yana da kawu a makarantar, don haka da taimakon shi Emeka ya samu admission. Lokacin da Abubakar ya gaya mishi ya yi murna sosai, sai ya ji abun kamar ma wasa, zancen kuɗin registration ya taso. Ya samu mahaifiyar shi da zancen, ita ma ba ta da shi, ga mahaifinsu ma ya jima ma da rasuwa. Haka ta kama 'yan awakinta da kaji ta siyar ta haɗa mishi abin da ke hannunta. Sai dai duk da haka kuɗin ba su cika ba. Ya samu yayan shi Chief da zancen. Chief ya ce yana son ɓatawa kan shi lokaci, yaushe ma ake ci da wani karatu a yanzu, kawai dai ya zo su shiga neman kuɗi through fishing ko kuma satan mai. Emeka ya nuna mishi karatun da yake so, da ƙyar dai ya bashi ₦5,000 a matsayin gudumawar shi. Ya kira Abubakar ya gaya mishi, shiru Abubakar ya yi na ɗan lokaci kafin nan can ya ce zan baka aro, amma in ka fara karatu za ka samu aikin yi sai ka biya ni a hankali. Don ni ma kan wallahi ban da shi, fafutuka nake don rufawa kaina asiri. Emeka da daɗi ya kama shi ya ce ya amince, haka kawai dai hankalin shi ya kwanta. Abubakar duk da suna da wuyan sha'ani ba su yarda Ba su da yarda, hakan bai sa ya ƙi yarda da Emeka ba. Ok, su ne dai ba su da yarda, hakan bai sa ya ƙi yarda da Abubakar ba. Ko da wani zuciyan zai nuna mishi illar ko da wani zuciyan zai nuna masa illar Abubakar, sai wani zuciyan ya nuna mishi sun kai shekaru 3 a tare da shi, ba zai taɓa cutar da shi ba. A haka ya tattara 'yan tsummokaran shi ya nufo arewa, garin Yola. Yana sauka ya kira Abubakar, dama yana nan a nan around inda motan zai tsaya. Bayan Emeka ya mishi kwatance ya ƙaraso wajen da sauri, hugging juna suka yi cikin jin daɗi da murnan ganin juna. Direct gidansu Abubakar suka wuce, umman shi ta kawo musu abinci da fura mai sanyi. Bayan sun ci, Abubakar ya kai mishi ruwan wanka, ya yi wanka, suka zauna hira har dare. Washe gari suka shiga cikin makaranta suka fara cuku-cukun registration. Sanda aka gama hankalinsu ya kwanta, Abubakar ya so Emeka ya zauna a gidansu, mahaifiyar shi ta ce sam ma bata amince ba, ta ƙara da cewa haka kawai dai baka san shi ba, addinin mu da yaren mu ba ɗaya ba, ka kawo mana wanda ma zai kashe mu cikin dare, ko garin su baka sani ba bare ma wani abu game da shi. Ba haka Abubakar ɗin ya so ba, sai dai kan bayan da ya iya. Daga nan dai suka fara zancen wajen zaman shi a student village, suka samu ɗaki guda ɗaki akan ₦15,000. Haka dai Abubakar ya bubbuga ya samo kuɗin suka biya, ya samo abubuwan da ba za a rasa ba kamar ƙaramin katifa da risho da kuma ‘yan kwanuka kaɗan, duk dai a wajen yayar shi Maryam. Sanda ma ta ja mishi kunne akan ya janyo baƙon shi da bai ma san shi ba, kuma sannan ma gashi inyamuri. Abubakar ya ce mata insha Allahu babu komai, ta kyautata mishi zato kawai. Lokacin da aka haɗa ɗakin Emeka kuka ya saka yana runguman Abubakar ya ce, "Thank you brother, may the Almighty God bless you." Abubakar ya ce babu komai, we are one. You may help me in future. Da haka dai Emeka ya fara karatu cikin kwanciyar hankali, Abubakar ya samo mishi shago yana zama a ciki. Lokacin da suka tafi hutu, Emeka bai je garin su ba saboda kuɗin mota yana da yawa sosai, gashi ma baya son barin wajen sana'ar shi. A ƙoƙarin shi na ganin ya haɗa Abubakar kuɗin shi. Da suka dawo daga hutu, hanya ya fara buɗe mishi ta wajen lesson da yake yi wa 'yan ajin shi duk wata 2,000. Yana da mutane kusan 20,000 da ke attending, kuma babu laifi suna ganewa sosai saboda ya iya koyarwa sosai kusan fiye da malaman ma. Yana musu yana kuma tusasa in ma ba su gane ba, suna tambaya a sake, ba kamar malami ba a aji. Cikin ɗaliban shi har da Amina Ishaq Idris Auta, mahaifiyarta da mahaifinta kakansu ɗaya. Amina yarinya ce mai nacin karatu, ko da bayan sun gama lectures takan same shi a kuma shi kuma ya kuma wayar mata da kai akan wani abin. In ma ba su samu in ma ba sa yin komai a aji, Emeka yana yawan samun kyauta sosai a wajen ɗalibai nashi bayan 2,000 da suke biyan shi. Amina ta kasance cikin masu kyautata mishi, takan yi girki mai lafiya ta taho mishi da shi tare da za su zauna su ci suna hira. Bayan sun gama karatu, dama abincin shi baya wuce gari ko indomie. Farkon zuwan shi ma garin har da gishiri yake ci, da ke abincin su ne ya saba da hakan. Haka kawai Amina sai ta siyo mishi shinkafa da wake da su doya har da manja don kawai dai ta ƙara kyautata ma Emeka. Ka san yana buƙata, kuma da ta kalla ta fahimci haka, sai kawai ta tambaya. Duk da yana ƙoƙarin ɓoyewa, ba zai taɓa tambayan wani abu ko kuma kuɗi ko wani abu a wurin mutum ba. Har Abubakar ya dawo ya kawo shi garin. Ko Abubakar ɗin ma ba ko da yaushe ke faɗa masa damuwarsa ba. Ko kuɗin da ake biyan shi ba shi ne ya ce a biya ba, wani ɗan ajin ne da suke shiri ana ce mishi Loki ya kira su duka ya ce ya kamata a dinga bashi wani abu don ƙarfafa gwiwa. Ba su yi masa musu ba, suka amince da hakan. A cikinsu akwai masu bashi abun da ya fi 2,000 ma, wasu kuma kayan sakawa za su kawo mishi, kasancewar kayan da yake sakawa ba yanda suke, don ma Abubakar ya bashi wasu a cikin nashi na gida, nashin ma da babu gwamma. An ce dai kawai da babu gwamma babu daɗi ko? To, ai haka rayuwa yake, duk wanda bai bi wancan rayuwar ba to babu abin da ya sani daga cikin abubuwan rayuwa, ko kuma in ce wasu ɓangarori na wahala bai san su ba. Ko na ƙunci ko?
Wasa-wasa shaƙuwa mai yawa ya shiga tsakankanin Emeka da Amina wajen zaman su ɗaya ko an fita bayan lectures suna tare, wajen cin abinci tare. In sun rabu to Amina za ta je sallah ne sai ya jira ta, in ta idar su koma aji ko wajen karatunsu. Emeka yana da kirki da natsuwa sosai, in ka zauna da shi zai baka sha'awa saboda duk halayyan shi na kirki ne. Sai dai dama in suna zaune da Amina zai ce mata, "Ke, lokacin sallah yayi fa, tashi ki sallah." Ko ta manta ma yakan tuna mata dan ma ya riƙe lokacin sosai. Shi ya saka ta fara azumin Alhamis da Monday. Tun lokacin da suke hira take gaya mishi alfanun azumin, sai ya dinga takura mata kan cewa ta dinga yi. Wani lokaci sai ya ce mata ai zai taya ta su yi tare. Amina tana yawan yi mishi sha'awar musulunci, ganin cewa bai wani damu da musulunci da kuma nasu addinin ba. In ta yi mishi magana zuwa church sai ya nuna mata cewa yana addu'a kullum da daddare da kuma safe. A hankali ta fara cusa mishi sha'awar musulunci, ba laifi yana nuna interest ɗin shi a kai, amma bai taɓa cewa yana son shi ba. In dai tana yi mishi magana yana ba ta hankalin shi sosai, kuma ma yana mata tambayoyi a kai sosai. A haka suka kai aji uku, shaƙuwarsu ya ƙara yawa sosai. Sau ɗaya ya je garinsu tun da ya fara makaranta. Ya biya Abubakar kuɗaɗen shi duka, har ya ba Abubakar shawaran ya shiga makaranta zai taimaka mishi tun da dai yanzu ba laifi yana samu. Abubakar ya nuna mishi ya fi sha'awar business. Emeka ya nuna mishi da karatun business zai fi daɗi. Da ƙyar dai Emeka ya ja ra'ayin shi ya rubuta JAMB, ya dawo school yana karantar da business administration. A ɗaya ɓangaren kuma Al-Mustapha yana kiwon Amina ne tun lokacin da ta dawo gidansu. Ya kuma matuƙar son ta, ganin ma tana da ra'ayin karatu ya ƙara mata ƙarfin gwiwa, sai bai nuna mata ra'ayin shi ba dan ma kar ya raba mata hankali. Duk ƴan uwa sun san da soyayyar da Almustapha ke mata, jira kawai dai suke ta kai ko da aji huɗu ne sai ya sanar mata su fara shirin biki. A hankali Amina ta fara son Emeka, tana ƙoƙarin hana son tasiri a zuciyarta, sai dai kan hakan ya gagara. Duk da haka bata taɓa bari ya gane ba. Ashe shi ya ma jima sosai da santa, sai dai kan ganin inda wasu ke nuna ƙyaman shi yasa ya kasa nuna mata, yana ganin harshe yana gaya mata good relationship ɗinsu ya ɓace, ƙila ma ta daina kula shi. Gashi ita ce asalin dalilin jin daɗin zaman garin da yake yi. Wani ranan Juma'a suna zaune sun gama lectures ta ce mishi, "Emi, ran Sunday mu je yawo mana." Ya kalle ta ce, "Are we going on a date?" Cikin wasa ya tambaye ta, ta rausayar da kai ta ce, "Zan so hakan, zan fi kowa son hakan, amma ka san ba zai yiwu ba, za dai mu je yawo ne kawai." Bai ji daɗi ba, a tunanin shi za ta ce su je on a date ne. Sai dai duk da haka it is an improvement tunda dai za su fita. Ran Lahadi, wai ran Lahadi. Ok, haka dai fa ran Lahadi, ran Lahadi kuma sai in ce kamar ran Lahadin ne. To Allah sarki, ran Lahadi Emeka ya yi mugun bata mamaki, jamfa ya saka fari ƙal, ya murza hula, ya yi kyau ba kaɗan ba, sai ya zama ma kamar wani ma fulanin asali. Kayan ba ƙaramin kyawu ya yi mishi ba, tana ganin shi gabanta ya hau dukan uku uku, da ƙyar ta iya ƙoƙarin controlling ɗin kanta. Da murmushi ta ƙaraso inda yake, ta ce, "Emeka, Emi, ka ga kyan da kai kuwa, gaba ɗaya ka canza ka dawo kamar wani Fulani." Murmushi yake ya ce, "Did you like my outfit?" Sosai ma, ta bashi amsa. Kar ku manta duk maganar da ake yi da Emeka zuwa zaman kotu da Turanci ne don ba sa jin Hausa. Ta ce, "Don Allah ka ci gaba da saka kayan nan, yana maka kyau. Ka musulunta mana, musulunci zai fi maka kyau sosai." Ya zuba mata ido ya ce, "In na musulunta za ki aure ni?" A wurin ya mata wannan tambayar. Oh, na fa ce muku kada ku manta da Turanci suke yin magana, ni kuma ba zan iya ba, shi yasa sai muke yi da Hausa. Kuna mamaki ne? Da Hausa muke yi, su kuma da Turanci. Yanzu abin da za a ce da ta ce, "This page is yours, my friend Nana Suleiman Zaria. Allah ya bar mu tare, ya raya miki ‘ya'yanki, ya yi musu albarka, sai dai kin zo garinmu baki ƙaraso ba." Oh, ta zo garinsu bata je gidanta ba, na gane. To, duka duka dai a nan wurin za mu dakata. Wannan littafin ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, kuma page ɗin da ta bayar wanda na faɗa yanzu ita ce ta ba da page ne kaman like page 32, page 1, page 2, page 36 ta bata kyauta. Kin gane ai, ko in ce kun gane.
Kamar yadda na sanar da ku, littafin nan ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gawata, amma kuma yana da waɗanda suka ɗauki nauyin shi, wasu bayin Allah daga cikin membobi na mu da masoyan mu mutum 11. Su ne suka ɗauki nauyin wannan labarin namu. Kuma kun san labarin ko? Ta. Ko in ce labarai, amma dai wannan da nake karantowa ma su suka ɗauka, su ne kamar haka: Maman Khadija Kano, sai Zulaihat Shu'aibu Sokoto, tana ƙaramar hukumar Gwadabawa. Aisha Muhammad Sani Sokoto, ita ma tana ƙaramar hukumar Gwadabawa. Hawwa'u Muhammad Saudi Arabia. Harira Isa Edo, ita take Benin City. Aisha Abubakar Oyo State, Maman Ansar, ita kuma tana nan a Niger State Kontagora. Hajara Benue, sai Maryam Abuja, sai kuma Fati Umar Kotono. Sai Maman Fati, ita kuma daga cikin garin Lagos. Su ne suka ɗauki nauyin wannan labarin naku da kuka ji muke jagwalgwalo muku. Fatan dai kuna ci gaba da haƙuri da shi a yadda yake zuwa muku.